Waya sai ku ce mini sai satin gaba. Lokaci kuma yana ƙurewa. Kar ka manta faɗan Ladi, wancan karan ma fa haka aka yi a lokacin tafiya aikin haji. Da ƙyar na samu na cimma burina.
Ai, Hajiya.
Ka duba fa, gashi fa yanzu fa hotel ma da muke cikin sa fa duk mun cinye guzurin.
Ai kawai ki rabu da shi, Hajiya, ki kashe wayan nan kurum. Dan Ladi kawai rena ni rena ke wallahi. In da ni ne da tuni na yi maganin sa wallahi. Haka kurum saboda rashin mutunci satin mu 2 a hotel muna biyan kuɗin hotel, ka bar mu mun baka kuɗin mu gaba ɗaya. Kawai da zama agent da kana dan uwanmu bari ka cuce mu.
Wayannan daga jin wannan masifa da suke da agent.
To idan da hali mana ka taimaka musu su ma su ci garaɓasan da muke ci.
Na ji abin da ke faruwa, in ba damuwa zan haɗa ku da agency na gaske. Sunan wannan agency AJ Travel and Tours. Ni shaida ne, sun yi min sun ƙara. Kin ga yanzu jirgin mu nan da awa 1.5 zai tashi. Ba umara ku je ba?
Umara za mu.
To bari in haɗa ku an gama. Ta ba da shawara in haɗa ku kuma ku ci moriyar wannan agency.
Saka maka da alheri.
Ko kun san AJ Travel and Tours Limited sun buɗe ofishi a Zoo Road, Maika 7 Plaza, ofishi mai lamba 34? Sai ku hanzarta don yin biza ko sayan tikitin jirgi domin tafiye-tafiyen ku na yau da kullum. AJ Travel and Tours ba ma saɓa alkawari, biyan buƙatar matafiyi shine burinmu.
Ko ina za ka je ka biyo AJ, lallai za ka gaskata zance.
Hajiya, lafiya?
Bari malam, bari. Abin ne akwai takaici. Yanzu babban ne abin da nake so malam. Ita wannan mata aminiya ta ce ta kud da kud. Mijin da ta aura ba ita ya kamata a ce ya aure ta ba. Ni ya kamata a ce ya aura. To shine yanzu ni babban abin da nake so. Don haka malam, aikin nan da ta baka kar kai a kanta, a kaina za ka yi shi. Saboda ni ce ya kamata a ce na auri wannan alhajin. Saboda haka so nake ka fitar da ƙaunarta daga cikin zuciyarsa, ka cusa ƙaunata a cikin zuciyarsa, ni ma in samu guri in zauna kene kene in shiga daga ciki nema.
Wannan ki kwantar da hankalinki. Ashe matan nan daman butuli ce?
Takin ƙara ku malam.
To wannan kar ki damu, in Allah ya yarda za ta fita za ki shiga. Yo wannan hajiya kike kuka, wannan ai abu ne mai sauƙi. Share min wannan. Kin share ta daga gidan nan kenan.
Yawwa.
Ke kuma za ki shiga. Haba hajiya, ake wa wasu ma bare ku hajiya. Kin fa san ni fa, kin fi kuma san aiki na.
Alhamdulillah.
Eh, haba hajiya, wannan ai kaman ta fita kin shiga.
Godiya nake malam.
Haba hajiya.
Ai malam, na san kaɗan da aikinka.
Kin shiga. Ai haka yake abin, eh, ai gashi. Ai gashi. Wannan ki kwantar da hankalinki. Kuma in an jima insha Allah akwai wasu abubuwa da zan yi. An gama komai, kar ki sake damuwa akan wannan. Eh, ba ni ɗan lokaci kalilan. Ta fice kin shiga.
Ai malam, na san kaɗan da aikinka.
Haba hajiya, ake wa wasu ma?
Yawwa. To shi kenan.
Wannan an gama hajiya.
To yanzu abin da za a yi.
To.
Zan koma.
To.
Akwai saƙo da za a turo in zan aiko maka da shi.
Sauka lafiya hajiya. Sauka lafiya. To madalla, to madalla. Ah, yo wannan kuma abu hajiya ake wa wasu ma. Hajiya bare ke? Wannan ai sunan ma ta fita. Kin shiga. Ki wanke zuciyarki fes hajiya. Ba ki da matsala fa. Ba ki da matsala fa. Eh, maza. A haba hajiya. Yo mu kuma muke wasu ma bare ke hajiya. Lafiya ƙalau, lafiya lau, lafiya lau. Samari da 'yan mata, ina so ku fahimtar da ni abin da yake tafa da ku.
Eh, na san ba za ka gane mu ba. Wannan wacce ta fita yanzu.
Hajiya.
Kwarai. Ƙawar mahaifiyata ce. Kwanaki sun zo ita da mahaifiyata wurinka. Kuma na san akan maganar da suka zo akan mijin mahaifiyata ne. Wannan da kake gani shine babban ɗan gidan Alhaji.
Allah sarki.
Dukansu maƙaryata ne. Domin kuwa na san ba za ka so kai aikinka akan ƙarya ba.
To, amma fa ina so ku sani dukkansu sun fa yarda da ni.
Akwai yadda za ka yi baba. Kawai dai idan ka lura, idan da akwai gaskiya cikin abin nan babu yadda za a yi ɗaya ta zo ba tare da ɗaya ba.
Gaskiya ne.
So ni a shawarar da zan baka yanzu shine ka yi baccinka. Ni na ma alƙawari zan baka kuɗi masu yawa wanda ya fi wanda za su baka.
Yawwa, abin da kawai na ba kawai dai abin da nake so shine kar kai aikin nasu.
To alhamdulillahi. In dai ku haka ne, to sawun giwa ya take na raƙumi kenan. To amma fa hajiyan nan fa yarinya kaya fa za fa ta kawo min gidan nan fa. Ce fa ta ce fa mota ce fa za ta tsaya nan fa, buhuna fa za fa a sauke min fa yarinya.
Malam, ka kwantar da hankalinka. In dai maganan kuɗi ne, baka da matsala. Duk abin da suka baka za mu ninka maka. Kai dai kawai duk wacce ta zo a cikinsu ka kira ni a waya ka sanar da ni duk abin da suka zo suka faɗa maka.
Ai mu dama shi al'amari ai duk akan kuɗi ake. To wannan ba matsala. Yanzu yanda za a yi, goyon nan samun lambaki.
Yawwa, wannan ita ce.
Yawwa, ita ce wannan. To duk wani bayani da muka yi insha Allahu kaman a kunnen ki ne. Amma fa yarinya a farke alkawari sai kin ji ni yarinya.
Yawwa.
Sai kin ji ni. Sauka lafiya.
Insha Allah mu ma kuma zaka na jin mu.
To da kyau, da kyau. A'a. Yanzu daman waɗannan mutane duk maƙaryata ne. To ba komai.
To, Hajiya gashi.
Yawwa, mutuniyas habawa. Kin san wani abu? A ina tabbatar miki da cewa da ki samu matsala a gidan nan, gara in tafi a tsaye.
Allah ko?
Ke dai bari. Ai mu samu wannan yan kwanje-kwanjen shine kwanciyar hankali. A zauna lafiya.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Amin wa alaikum salam.
A'a, Zainab, ke da ke ce min yau kuna lecture ba ki dawo da wuri ba. Ya na ganki a gida yanzu?
Umma, idan baki so in dawo gidan sai in koma. In ya so idan baƙuwarki ta tafi sai in dawo.
A'a. Haba Zainab, me ya kawo wannan maganar? Ke da gidanku? Ki ce ki koma saboda ni? Ni dai baƙuwar ni ce ya kamata in tafi. Hajiya Saratu, babu komai, bari in tashi in tafi.
Zainab, ni kan hauka kike yi? Ƙawarta ne kike jefa da baƙaƙen maganganu? Ba ta haƙuri.
Ki haƙuri.
Wannan irin rashin kunya ne.
To ai shine ai da ranta ya ɓaci. Gara ne in tafi da sai in tafi da kwanan daga baya na kawo miki.
A'a, Hajiya. Dole a gaya mata gaskiya, dole a mata faɗa. Ba fa ita ta haife ni ba, ni na haife ta. Dole in gaya mata abin da raina yake so.
Ina baki kina kin karɓa. Dan yau ba a yi masa haka. Yanzu wani abin da kika mata sai ta ɗauka ba kya son ta dawo ne ko wani abin muke kullawa. Ko baki gane ba ne. Kuma wani lokacin shi yaro wutar kara ne sai an bi shi da iji.
Rabu da maganan Zainab, ina muka kwana.
Bari in karasa wannan aikin.
Shikenan karasa. Bari in zuwa miki.
Yawwa, za a ɗora ba, ga sanyi kuwa.
Na yi kuka, hawaye na zuba. Menene? Aliya, Aliya. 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 Na yi kuka, hawaye na zuba. Menene? Aliya, Aliya.
Ke wannan yarinyar shegiya ne. Ke wannan yarinyar yar iska ne, mara jin magana, mara tarbiyya. Uwarki bata iya aihuwa ba, ta banda miskiniya irin ki wanda bata da amfani. Yar iska, baran ma kin daina zuwa. Shegiya ta mutu ta bani da miskiniya.
Haba Umma, haba Umma, zagin nan yayi yawa. Ita ma fa 'yar Adam ce, yanzu idan dani ne a cikin wannan larurar da take fa.
Shiru, in Allah da bai kasance a irin wannan laluran ba.
Umma, don Allah ko ma menene ki dinga rangwanta mata, ki dinga mata uzuri. Aliya. Hello? Ka zo ka gida yanzu. Aliya ba lafiya. Kai sauri. Aliya.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa khairan mun bi mun gamsu.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Kamar kullun yau ma muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, Ibrahim Suleiman.
Cibiyar mu ta shahara wajen binciko ingantattun magunguna daga tsirrai da sake-sake domin maganin dukkanin wata larura da wata jinya da ke damun mutane ta yau da kullum. Wannan cibiya ta mu an santa da shahararren maganin da muke kira Masturbation Cleanser Kit, wanda magani ne da ya samu lambobin yabo da dama daga sassan ƙasar nan da kuma sauran ƙasashen Afirka wajen magance dukkanin wata larura ta al'aura, kankancewar gaba, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, low sperm count, low sperm motor rate, ko kuma matsala na yawan mantuwa ko ciwon kai wanda aka samu sakamakon aikata istimna'i. Muna ƙara sanar da mutane wannan cibiya ba iya matsala na istimna'i kawai take magancewa ba, tana magance matsala na jinnu ko matsala na sihiri ko matsala na ciwon hanta, hepatitis, ko matsala na diabetes ko diabetes type 1 ko type 2, ko kuma matsala na ciwon koda. Duka ana samun magungunan waɗannan matsaloli a cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine. Muna da ofisoshi da dama a ƙasashen Afirka da yawa, kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Najeriya, ƙasar Nijar, da kuma albishir da muke yi wa jama'ar ƙasar Chadi. Duk mai buƙatar maganin mai na iya ɗaukar lambobin da muka saka ko kuma ya ziyarci ofisoshin da muke da su kamar birnin Kano, birnin Lagos, Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo da kuma birnin Yola. Sai kuma inda muke da ofis a nan Niamey, Gaya, Arlit, Difa, Doso da kuma birnin Maradi na jamhuriyar Nijar. A birnin Ghana muna da nan ofis Accra, Kumasi, Tamale, sai kuma birnin Ngaoundéré na ƙasar Kamaru. Mutanen da ke ƙasashen Europe da Asia, mun haɗa muku masturbation cleanser na foda wanda zai iya tafiya safely har zuwa inda kuke da dar Allah subhanahu wataala.
Ka aiki mutum kayan kicin wajen wata guda babu shi, babu labari, har biki ya gabato.
Ni da yanzu gaskiya momi, kawai ni a sayin da za a yi wallahi.
Aminu alaihi salam.
Amarya sha guda. Kin sha ƙanshi amarya. Wato in gaya miki anko ne. Mu ne na gaban gara. Ma wai tukuna hajiya. Ina kayan kicin ɗin Fatima so nake so in gani.
Wata ɗaya na aika kayan kicin, babu kayan kicin, babu labarin mai kawowan. Kuma ni babban tashin hankali na bayo shi za mu sake aika kasan waje har kayan na iso, ga bikin Fatima ya kusa.
Ƙasar waje? Ke ko me ya toshe miki basira? Tab ijan. Ai wannan zancen ayo oda daga ƙasar waje ya zama tsohon yayi hajiya. Kin manta da Hamma Kitchen?
Hammak Kitchen? Kina nufin duk abin da nake buƙata zan samu a can?
Kamar da ƙasa in ji mai ciwon ido.
To Umma, ki tashi mu tafi mana.
Hammak Kitchen, tabbas a nan za ku samu duk kayan kicin da kuke buƙata a faɗin jihar Kano.
Don gujewa irin wannan abubuwa nan gaba, muna adashin gata na masu ƙaramin ƙarfi da masu manyan ƙarfi wanda muke yi duk sati 10. Mutum zai zo ɗauki kayansa, in ya sa kuɗinsa zai zo ɗauki kaya na iya adadin abin da ya saka.
In ce ko kin jajiya Saratu? To ni ta yaya kika ga na haɗa kayan Muhibbat? Kayan kicin ɗin nan da kika gani da haka na haɗa su da sannu a hankali, gaya miki komai ranka ta kaf na haɗa shi.
Hamma Kitchen, farin cikin amarya da angonta.
Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a kasuwar Tarauni, Abba Hamisu Plaza, Block A, Shop number 8, ko kuma Ɗorayi Sabon Titi, gidan man BI.
Aliya! Aliya!
Kuka, hawaye na zuba.
Aliyu, Aliya poison ta sha.
Poison?
Kuma na yi bincike na rasa gano na kalan poison ne.
Gaskiya wannan abin akwai sarƙaƙiya, sabida ban san tare da wa take a gida ba, ban san kuma me ta ci ba. Kuma ya tunani na yanda na ga Anti Amarya tana ta faɗa, bana tunanin ita ce ta bata poison.
To shikenan, yanzu ka je gida. Zan ci gaba da ƙoƙarin yin titin nata. Da safe sai ka dawo.
Ba damuwa dakta, don Allah ki iya ƙoƙarin ki ta samu lafiya.
Haba Aliyu, kar ka damu.
Allah ya bata lafiya.
Na yi kuka, hawaye na zuba. Menene? Aliya, Aliya.
Kai, wa alaikum salam. Ya jikin nata?
Jikinta ya yi sauƙi, har ma ta samu bacci. Dakta ta ce mu barta ta yi bacci sosai, gobe in ya so sai mu zo mu ɗauke ta.
Ok, ta bata ta yi bacci ko? To alhamdulillah. Alhamdulillah. Kyau kuma na rantse da Allah da Annabi, na rantse da Allah da ya turo annabi Muhammad da gaskiya. Wallahi tallahi idan na rasa Aliya, na rantse da girman Allah sai na kashe ki. In dai ta rasu, wallahi sai kin rasu.
Wallahi.
Ta rasu.
Wallahi ba ni na sa guban nan ba, Aliyu. Ya ƙi na san ke ba za ki guje ni ba, kuma kin san halina. Kin san ba zan sa mata guba a cikin abinci ba.
Tabbas, amma kuma Umma, dafin bakinki ya fi na guba. Ki ji tsoron Allah.
Na shiga uku na. Me yake shirin faruwa da ni ne?
Aminu alaikum salam. Sannun ku da zuwa. Ga guri ku zauna.
Kai, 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 kai.
Masha Allah.
Bismillah.
Sannu.
Wai Hausa suka ce likita bokan Turai, ba za ku so a mutu ba kuma ba za ku so a rayuwa.
A rayin dai.
Ya ƙarfin jikin? Wato likita kina burge ni ganin yadda kike kula da iyalaina, mu especially ma Aliya.
Ai Aliya ƙanwata ce, ko kuma in ce yar uwata.
Gashi kin haɗa mata ti, kin shirya mata abinka, wataƙila ma ba ta zaki a baki.
Aliya jiki yayi kyau, masha Allah.
A wannan da gaske ce, kin zama yar gida. Wai likita, da Allah an gano wanda ya sa mata guba, kuma wace irin guba ce?
A'a Alhaji, wallahi ba mu gano ba, amma ai alhamdulillah, ko a yanzu ma ai alhamdulillah tunda dai tana samun sauƙi. Kawai dai Hajiya, da Allah sai a ɗan kula da abubuwa abinci, irin a dinga rufe abinci, a daina barin shi a buɗe a kicin saboda kashin ɓera da kuma irin abubuwa ƙwari haka. Kin ga gasu nan dai sun yi yawa haka, kamar irin tsaka haka, duk za su iya su yi wannan affecting ɗin mutum idan ya ci ya samu rashin lafiya.
In Allah da zan kiyaye, Allah kuma ya tsere tsautsaye a haka. A jiki yayi sauƙi. Yara wata barin baki ti da kaina.
Jama'a ga alijita, na zo zan kaɗa 'yar jita ta kai sai ke gurmi. Gurmi ne ake cewa jita. Duniya wayo duniya, zama da masoyi da Ma wayan nan hakkin tsorata ni wallahi Allah.
Hello? Kaga dakata. Wai yarinyar nan kuwa gubar da aka bata ta ci abincin kuwa?
Hajiya, kuskure an riga dai an samu.
To, an kai ta asibitin? Babban magana. Kai, amma dai ina jin guban nan ba mai ƙarfin bacci. Tashin hankali mai faɗa da mai gari ranar sallah. Tsuguni ba ta ƙare ba kenan. An sai da biri an sai mage.
Wannan shashashan ina ya shiga ne? Zo nan, zo nan. Kar ka buɗe, zo nan. Nan gwari, me yake damun ka ne? Ka san minti na nawa a tsaye nan gurin? Ina tahon, ina tahon, ko sai na gaya kowa cewa na zo shiga gida.
Ya haƙuri Alhaji.
Haba Alhaji na. Da mun shiga daga ciki ai, da ka ƙyale shi, ka fi kowa fa sanin halin ɗan gwari da shirme.
Da zai ka buɗe mun gate in shiga abin da zan yi.
Hello ƙawata. Ina fa lafiya, na rasa wa yake so ya zo ya hallaka ni a cikin gidana.
Waya take yi ko wani sharin take kulla oho. Munafuka. Kya yi kya gama wallahi sai kin biya ni kuɗi na. Isa ko nama za ka siya kar ka sai mai wajiya da yawa. Matsala zai baka.
Ok, to shikenan. Sai kin zo.
Ke ki gama ki biya ni kuɗi na wallahi ko in ba da dirin.
Salamu alaikum. Ah, Alhaji, barka dai. Muna lafiya? Ya gidan?
Madalla. Kin zo gurin mutuniyar ne?
Ai ko na zo gurin mutuniyar. Tana ciki? Wato masha Allah, yawwa.
Sannu Abba. Na kwana, na gajiya. An tashi lafiya.
Na ce ni zan fara gaba.
To ba damuwa, ba damuwa. Yawwa. Au, na ce ba damuwa dai. In na zo za mu yi magana. Eh, to Allah ya taimaka.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
A'a. Aminiya ta hanshakiya. Ke kina uwar ɗaka? Alhajin kuma yana falo. Wani me yake faruwa ne a wannan gidan? Ni fa abin ya fara bani tsoro.
Wai ni Alhaji zai faɗa maganganu marasa daɗi. Maganganu na rashin mutunci akan wannan musakan.
Haka ne. To amma yanzu kin san abin da nake so?
A'a.
Wa kike tunanin ya saka wannan guban ne?
Haba Hajiya. Ai da na san wanda ya sa guban ma ba zan ma kira ki ba. Sai dai in kira ki in baki labari.
Kin san abin da nake so da ke? To abin da za a yi yanzu, gidan malam za mu koma. Tabbas mai masa bayanin abubuwan da suke wakana. Kin ga daga nan sai a samu mafita.
Allah ko?
A'a, ai abin da ya fi kamata ki.
Shi yasa nake neman ki. Shi yasa nake neman ki ta na rasa mafita.
Ai mafita insha Allahu kamar da ƙasa, in ji mai ciwon ido.
To yaushe za mu koma?
Shi ne magana.
Na yi mamaki da aka ce Aliya guba ta ci. Ta yaya guba ya shiga cikin abinci bacin ni da Hajiya Reza mun ci abincin nan? Anya Hajiya Reza babu abin da take ɓoye min kuwa? Babu wani shirin da take min wani maƙarƙashiya? To in ba haka ba, ya za a ci abincin da muka ci ita ma ta ci guba ya shiga? Caɓɗijan.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan ja matsala na kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan da muke ba da a warke daga wannan matsalolin nan gabaki ɗaya insha Allah. Gargaɗi ga masu kallon mu, ku sani akwai madamfara da yawa waɗanda suke fitowa a sunan masu magani, suke karɓan kuɗin mutane. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu ba ne ba. Ina masu fama da matsala ta hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta ya rabu kashi daban-daban. Akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ku sani wannan chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liba, har ma yake fitsarin yelo, yana kashe masa jiki, har ma yake yawaita yin nishi, wato haki da ma zawo ga baki ɗaya. Shi kuma crisis shine wanda yake bin jini da ma dukkanin family, so wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta rashin haihuwa da ma dukkanin matsalar ta shafi al'aura. Dukkaninsu akwai maganin da muke ba da a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta HIV? Ku sani mun ba mutane da dama magani kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Mali, Ghana, Senegal, Benin, Algeria, Mauritania, Chad, Sudan har ma da Saudiya, dukkanin muna tura maganin mu a cikin sauƙi insha Allah. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanar Gidan Kaji, cikin Uwar Soro Plaza, a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadar Lagos Street, cikin Rahama Plaza, a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi, za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank, kusa da AA Boka, a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall, a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo, Za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Dusu za ku same mu a Line Canal Turwa STV, Line Rainfall de l'Amour. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta buɗe sabon ofishinta a garin Libya cikin garin Misrata, yanzu a haka muna nan insha Allah. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Shin yaya, ya kullum nake ganin baka da aiki sai shan magunguna?
Wata cibiya ce wadda ta yi daban, ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani.
Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa imaninka ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Ta yaya za ka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimina'i wanda suke haifar da matsaloli?
Ya ga yanzu haka bincike nake akan waɗannan abubuwan. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan?
Na'am.
Kwakwalwar mutum ce ta fara taɓuwa wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa.
Gaskiya ne.
Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikinta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yiwa.
Gaskiya ne.
Inda ko ƙwaƙwaran miƙewa ba a iya yi.
Gaskiya.
Shi yake janyo ƙanƙancewan gaba.
Gaskiya ne.
Da kuma saurin inzali.
Gaskiya ne yaya.
Ku bani hankulanku. Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Ita kaɗai ce cibiyar da ta amince a bisa yarjejeniya ta ba da maganin cutar HIV. A ba da rabin kuɗi, idan an sha an warke sai a biya su rabin kuɗin saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu.
Mun kware wajen yin bincike wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi ta hanyar ƙwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishinmu da ke jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Dangi kusa da Unity Bank SKY Plaza shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna Ahmadu Bello Mangal Plaza shago mai lamba L99.
Muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza daidai gidan man Ada kusa da gidan man AA Rano. Ina mutanen Sokoto albishir, za mu zo mu gudanar da aikin magani ranar 29 ga watan tara, ranar da zai kama a ranar Juma'a. Za mu yi kwana ɗaiɗai sati guda muna ba da taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto. A Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta Marhaba Plaza saman Bene shago mai lamba 2. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Bardewe AU Faruk Boutique saman Bene. A ƙasar Nijar muna Maraɗi yamma da masallacin Jingile Benen Janu Farmasir Gobir saman Bene.